Wani abu gaskiya sai uwa. An yi wani bawan Allah a wani zamani wanda lokacin da mahaifiyarsa ta tsufa tukub, sai shirin zai ɗauke ta ya kai ta jaji ya haƙura da ita. Lokacin da ya tashi sai ya ɗauke ta akan kafadarsa. Suna tafiya ba wanda ya gan shi dokar daji, ana shiga cikin kurmi. Wani wuraren tunda tana kan kafadarsa da ƙyar za a wuce saboda kurmi. Amma duk lokacin da aka wuce wajen wata bishiya sai ta kari wani reshe ko ta ɓalli wani ganye mai yawa sai ta jefar wannan uwa. Ana ta tafiya, ana ta tafiya har ya je wajen da ya ga zai ajiye ta, in ma namun daji za su cinye ta, in ma za su halaka ta, duk abin da zai faru da ita ya dawo. Lokacin da ya bar uwa zai fara dawa sai ya manta wace hanya ma biyo shiga wannan dajin. Ya rasa inda zai, sai ya ji uwar tana kiransa cewa na san dajin nan da ka kawo ni dan ka rabu da ni na halaka, wata kai ma baka iya fita, shi yasa kaga ina kariyan itacuwa, ka dinga bin wajen da na kari itacen nan zaka gane hanyar komawa gida don kai kar ka halaka. Wannan yaron sai ya kama kuka, ya dawo ya ɗauki mamarsa ya ci gaba da karrama ta har ƙarshen rayuwarta. Wannan ya nuna mun saba da iyayenmu. Iyayenmu suna cewa Allah ya raya mu, kuma ana cewa Allah ya raba ka da iyayenka lafiya. Ubangiji ta'ala kai wa iyayenmu kyakkyawan sakayya da alkhairi, Allah ka ba mu musu ikon biyayya ta fi sabilillahi.